Ya same mu a wannan gaba, muna shiri na musamman tare da shugaban Arewa Media Group, Alhaji Abdulmajid Almustapha Kwamanda. To, Kwamanda, bari mu leƙa wasu jihohi waɗanda su ma kana shiga cikin siyasarsu, ana damawa da kai a waɗannan jihohi. Mu fara da jihar Niger. Ina matsayin Kwamanda yake a jihar Niger?
Wallahi matsayina, Excellency Umar Bago ici zaɓe. Matsayina, mutanen Neja su fito su zaɓi Umar Bago, domin tunda aka fara demokuraɗiyya a shekara 3 nan da wani abu, ya fi shekara 16, shekara 8 ta PDP, shekara 8 ta APC. Ma'ana, ka san Neja? Shekara ka nawa baka je ba?
Tun da ya hau ban je ba.
To na rantse da Allah, yanzu idan ka je sai an maka jagora. Titunan da ka sani ƙanana ne, yanzu an mai da su tagwaye.
An samu canji?
Canje-canje.
Tana fara daga cikin jihohin da suke da matsalolin hanyoyi a Najeriya.
Billahi lazi, yanzu ka je ka gani, Excellency Umar Bago ya fatattaka cikin garin mu na, ya fatattaka ƙauye, ya fatattaka birni da titina. Sannan uwa uba, ya mai da hankalinsa akan harkar noma. Sai da siyo tarakta mai suna tarakta sama da 1000 saboda a yi noma. Ya sama matasa aikin yi. Sannan ya zuba hannun jari akan harkar noma. Sannan ilimi, sannan ruwan sha, sannan kasuwanci, sannan kuma ma'amaloli. Ya jawo talakawa sun zama kusa da gwamnati, saboda gwamnatin ai ta talakawa ce. Excellency Umar Bago mutum ne wanda ike ɗaukar rayuwarsa rayuwa ce irin ta al'umma wacce suke yau da gobe.
Amma ɗan APC ne.
Yeah?
Ɗan APC ne.
Dan APC ne, karewa ma ai dan CPC ne. Dan CPC ne, a CPC ya ci.
Yar gida ne kenan.
ya ci, yawwa, ai dan halak ne.
Naka naka zaka
A CPC da shi da Usaini suka je suka kai CPC Neja.
Shine shi naka naka ne kenan za a yi.
Don haka da baya aikata abin kirki, wallahi tallahi ba zan faɗa ba. Amma Excellency Umar Bago, 4 plus 4 da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, Neja babu hamayya. Neja huɗu a tara da huɗu da yadda Allah, domin mutanen Neja ba za su yadda su zaɓi kowanne galhanga ba su bar Excellency Umar Bago.
To ya Zamfara?
Ba hauka su, ina zuwa, ba hauka suke ba. Don haka Excellency mutumin kirki ne, mai kishin Neja ne, mai kishin al'ummar Neja ne, sannan kuma ina da kishin jihar Neja. Don haka ina tabbatar maka zaɓe za mu ci babu hamayya. Ni kaina zan yi kamfen, domin wancan zaɓen ma na yi kamfen. Daga nan nake zama mai rikodin da kai. Insha Allah na aika gidan rediyon Kwantagora da gidan rediyon Mina. Wancan karan ma haka na yi. Saboda ni wallahi ni ba butuli bane, ba zan taɓa mancewa da gudunmuwar da Excellency Umar Bago Ibani ba. Akwai yaro da na kai makaranta a Akwa Ibom, makarantar nan ta Marine. Lokacin ina ciyaman, shi ya nemo mini ya bani offer ɗin yaron ya karatu. Banda ni kuma so biyu yana bani mota saboda zamantakewan mu tare da shi tun a CPC. To shi yasa bari in gaya ma, ba ni kaɗai yake wa ba, duk mutumin da Umar Bago isan shi, wallahi ina taimakon sa. Haka ina taimakon mutanen Mina. Shi yasa mutanen mu na afuwajan afuwajan suka ce ba su da ɗan takara sai Excellency Umar Bago.
Kana ganin wannan guguwa ba ta tafi da shi ba?
Ai babu wata guguwa da za ta tafi da mai gaskiya da mai riƙon amana. Akwai guguwa da za ta zo ta tafi da Barau? Babu ita. Haka babu guguwar da za ta zo ta tafi da Excellency Umar Bago, wallahi Amina babu ita. Babu wani ɗan takara kuma mai ƙarfi da zai zo ya karɓi wannan kujerar da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Muna jin daɗin kujerar Mina, za kuma mu yi shi, za mu sa a yi shi.
To mu dawo jihar Zamfara.